Tambayoyin 'yan uwa sun yawaita sosai akan abin da ya shafi batu na linking MetaMask wallet a Sidra. Duk da cewar mun wanzar da amsar tambayar, still dai tambayoyin sun ci gaba da wanzuwa, da kuma alamar 'yan uwa mun fahimci sun gaza samun nutsuwa bisa lamarin na shin ya ma ake linking na wallet ɗin. Kuma me yasa mutum ya yi linking na wallet ɗin amma still notification ɗin dai bai ɗauke ba daga Sidra? Ko dai hakan na nufin linking ɗin bai yi ba ne? Shin kuma ta yaya za a gane ma linking ɗin ya yi successfully? Shin linking ɗin wajibi ne ga kowa da kowa sai ya yi shi? Shin idan kuma mutum ba wajibi ba ne a gare shi ya linking ɗin, kuma mutum ya zo ya yi ɗin sakamakon baya cikin wanda aka gabatar da batun domin su, shin akwai matsala ne? Shin wanda ba a yi masa approving na KYC nashi ba, zai iya karɓar Sidra a wallet ɗin shi, ma'ana ya gabatar da transaction na Sidra? Waɗannan tambayoyi ne wanda za mu samu amsoshinsu a wannan bidiyo. Amsar tambaya na farko shine, yaya ake linking ma na MetaMask a Sidra ɗin? Amsa. Da farko kuna buƙatar MetaMask wallet, wanda ba shi da shi zai shiga Play Store ne ya downloading nata ya saita shi. Za ku shiga wallet ɗin ne kamar haka. Abu na farko da ya kamata ku fara aiwatarwa bayan kun shigo wallet naku na MetaMask shine za ku soma kunna network na Sidra a MetaMask ɗin ta hanyar taɓa nan gurin. Sai a scroll zuwa can ƙasa, a tsallake duka wannan network ɗin, sai a taɓa daidai nan da aka sanya "Add a custom network". Zai buɗe muku nan shafin. Idan kuka duba wannan boxes ɗin gaba ɗaya, ana so za ku ciccike gidajen nan. Sai dai kuma gidaje biyu ne suka fi muhimmanci a kula wajen cikewa: RPC URL da kuma Chain ID. Sauran ma akwai waɗanda ya zama ba dole ba ne. Da haka abubuwan da za ku ciccike, to insha Allah idan kuka duba Telegram channel namu mun sanya muku a can, ko kuma ku duba comment section na wannan bidiyon, akwai link ɗin da zai bi da ku zuwa ga wancan bayanan na Telegram ɗin, ko da bayanan sun kubuce muku. Sakamakon mu yanzu mun riga da mun yi copy na bayanan duka, suna makale a clipboard namu na kan keyboard, da haka kawai za mu tafi ɓangaren clipboard ne, sai muna pasting na kowanne bayani a gurbinsa kamar haka. Name za mu sanya da kanmu, RPC URL za mu pasting wannan URL ɗin ne. Wannan dai shine duka bayanan da ake buƙata mutum ya cike. Idan mutum ya so, daga nan a wannan bidiyon za ku iya screenshot ɗin nan gurin domin ku riƙe, ku samu damar riƙewa. To alhamdulillah dai, bayan an gama kunna network ɗin na Sidra, sai a tafi ɓangaren browser ta MetaMask. In kun shigo browser ɗin, sannan sai a tafi ɓangaren search bar, sai a goge abin da yake cikin search bar ɗin, sannan sai a yi typing na Sidra domain, wato sidrachain.com. Sannan za a buƙaci kuma ku yi login a nan gurin, ku yi login na account ɗinku na Sidra kamar haka. Shine za ku sanya email address ɗinku da password, sai ku yi login. A mataki na gaba za a buƙaci za a tura muku code zuwa Google Authenticator. Ga waɗanda fa suka yi amfani, suka riga da suka yi linking na authenticator ɗinsu, to za su ga an tura musu code a Google Authenticator ba a Gmail ba. Ko kuma idan baka yi amfani da Google Authenticator ka yi linking na Sidra ɗinka ba, to za a tura maka link, za a tura maka code ɗin ne akan Gmail. Sai dai wasu lokutan gaskiya code ɗin ba a ganin su akan Gmail, sai an taɓa ɓangaren spam folder na Gmail ɗin za ku samu damar ganin code ɗin. Haka bayan an kwafo code ɗin, za mu zo mu pasting nashi a sanya a nan gurin. Abu na gaba shine za ku taɓa nan gurin da aka sanya "link wallet". Nan fa gaba ɗaya muna kan browser ne ta MetaMask, saboda amfani da browser ta MetaMask zai fi sauƙaƙa muku wajen connecting na wallet ɗin, sakamakon kun ce ku amfani da Chrome da makamancin browser zai iya ɓata lokaci, musamman ya danganta ma da waya haka. To akan nan gurin za ku taɓa nan gurin da aka sanya "link wallet", sai ku zaɓi MetaMask wallet, tunda dama ita muke so mu connecting. Sai a connecting na wallet ɗin, sannan sai a danna nan a yi sign in. Shikenan, alhamdulillah, Mun riga da mun yi linking na MetaMask ɗinmu a Sidra. Sai dai abin tambaya, ta ya kuma za a gane connecting ɗin ya yi successfully? Amsa. Ta yadda za ku gane shine da kun taɓa nan wajen da aka sanya select wallet. To za ku ga wallet ɗin ta yi connecting kamar haka, za ku ga wallet ɗin ta fi ƙwara ɗaya. Ta hanyar kuma ma za ku iya duba address ɗin naku, ƙarshen abin da ya ƙare address ɗin, to sai ku ƙara duba na cikin MetaMask ɗin. Kuna duba, in kuka compare, kuka kwatanta, za ku ga ya zo daidai. Shine zai tabbatar muku da linking ɗin yayi. Ko kuma ma idan kuka yi kwafi na address ɗin kuka wani zai tura muku Sidra, to za ku ga sunan ku na account ɗin Sidra ya bayyana. Wannan yake nuna cewa linking ɗin yayi successfully. Da haka masu tambayar cewar duk da sun riga da sun yi connecting na wallet ɗin amma kuma still notification ɗin bai ɗauke ba, to wannan fa ba matsala ba ne, kar a wani tada hankali game da lamarin. Sannan bugu da ƙari kuma, kamar yadda bayanai suka nuna, wannan linking ɗin fa na MetaMask bai shafi kowa da kowa ba, kaɗai sai sashin waɗanda daman tun fil azal, tun a fari suka yi amfani da MetaMask wallet lokacin da suka zo creating na wallet a Sidra. Ko kuma ya zamana baka yi link, baka yi amfani da wallet ta MetaMask ba, amma kuma daban ka je ka buɗe ta, ka kunna network ɗin Sidra a can, ka rinka kana karɓan transaction ɗin Sidra, siye da sayarwa yana shiga yana fita, to kuma still baka yi linking ɗin wallet ɗin naka wa Sidra ba, to shine kuma ana buƙatar ire-iren wannan su zo su yi linking ɗin. Sannan kuma bugu da ƙari, ko da mutum ba da wallet ta MetaMask yayi ba kuma sai ya zo ya yi linking ɗin duk da haka don tsoron abin da zai je ya dawo, saboda akwai wanda an ce musu ba matsala amma hankalinsu bai kwanta ba dai sai da suka yi. To ko da mutum ya yi ɗin ba matsala. Sannan a yanzu ma ko da ka ji bayanan kuma ka je kai, ba wata matsala. Domin sau akwai waɗanda mutum irin wannan in ba ya yi ba ne ba zai samu nutsuwa ba. Sai dai kawai abin da ake so mutum ka kiyaye wajen amfani da kowane address ɗin wajen gabatar da transaction na Sidra, tare da kiyaye tsaro na ita MetaMask ɗin na kanta. Sannan game da tambayar ƙarshe, ko da ba a yi wa mutum approving na KYC ba, mutum zai iya gabatar da mu'amalolin transaction na Sidra coin daga wallet ɗin shi zuwa wata wallet ɗin. Ba kamar Pi Network ba ne da dole sai an yi maka KYC, an yi migration successfully, sannan wallet ɗinka za ta samu damar iya karɓar transaction da kuma fitar. Masu buƙatar waɗannan bayanan da za su sanya wajen cike wajen kunna network na Sidra, za ku iya ziyartar Telegram, ku yi searching Telegram channel namu Crypto at Hausa, sai za ku sami bayanan sai ku ɗauka, ko kuma ma ku duba link ɗin da ke comment section ko description na wannan bidiyo. Mune kuwa fatan alkhairi, sai an jima. Bye bye.